الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da kirari da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, wanda ya halicce mu, ya mallake mu, kuma yake gudanar da mu, wanda ya cancanci mu kaɗaita shi da bauta, mu kirawo shi da sunayen da ya kirawo kansa da su, mu siffanta shi da siffofin da ya siffanta kansa da su, ko manzansa Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya kira shi da waɗannan sunaye, siffanta shi da siffofi, mu bi shi, mu girmama shi, mu ƙaunace shi, mu yi kwaɗayin rahamarsa, mu ji tsoron azabarsa. Allah ya sa muna da rabo a cikin rahamar da yake rabawa a cikin wannan wata. Waɗanda za a yi musu ‘yanci daga wuta su tafi aljanna, muna roƙo Allah ya sa da sunayenmu a ciki. Wannan azumi da muke ta yi da sauran ibadu a cikin wannan wata, Allah ya sa karɓaɓɓu ne, ba don mu ba sai don rahamar Allah da jin ƙansa da afuwarsa da kirkinsa subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara a wannan rana ta Talata, wanda ya zo 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 15 ga watan 7 2014. Mun haɗu a cikin wannan gari na Bauchi, gari mai tarihi, kuma a cikin wannan gida ko farfajiyan wannan gida mai tarihi, gidan Sir Abubakar Tafawa Balewa, Allah ji kansa ya sa yana jannatin Firdausi. Abin da ya haɗa mu a cikin wannan wata, a wannan rana, a wannan gida, a wannan lokaci shine domin mu ci gaba da faɗakarwa da karantarwa da wa'azantarwa da nusantarwa abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ci gaba da shi shine aikin da ya zama wajibi mu mai da hankali a kansa. Muna fata Allah ya ba mu ikon kyakkyawan faɗa da kyakkyawan ji da kyakkyawan fahimta da kuma kyakkyawan aiki don mu samu tsira duniya da lahira. Abin da za mu tattauna a kansa Shine abin da yake damun kowa a wannan lokaci, shine taɓarɓarewar tarbiyya. Ina mafita? Tarbiyya ita ce mutum, ba wai ana duba mutum da tsawonsa ko gajartarsa ba, ko farinsa ko baƙinsa ba, ko muninsa ko kyawunsa ba, ko arzikinsa ko talaucinsa ba, ko kasancewarsa mace ko namiji ba, ko babba ko yaro ba, ko ɗan ƙauye ko ɗan birni ba. A wajen Allah wannan duk ba ma'auni ba ne da wani ya fi wani. Wanda ya fi daraja a wajen Allah, ya fi matsayi, ya fi martaba, ya fi isa, shine wanda ya fi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girmanku a wajen Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. To wannan azumi gaba ɗaya da muke yi na kwana 29 ko 30, abu ɗaya Allah ya ce zai koya mana shine kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Kenan hikimar da ta sa Allah ya wajabta mana azumi kamar yadda ya wajabta wanda suka gabace mu shine don mu samu tsoron Allah. Wannan tsoron Allah kuma shi yake gyara halaye da ɗabi'a ta mutum. Don malamai sun ce abu huɗu aka umarci mutum ya aikata. Waɗannan abubuwa guda huɗu, na farko shine aƙida. Dole aƙidarka ta zamo ingantacciya. Duk abin da za ka ƙudire a zuciyarka ya zama abu ne da Allah ya umarni ko manzon Allah ya umarni a ƙudire, ƙudurinka ya zamo ingantacce game da addinin Musulunci. Wannan shi ake kira al'aƙida as-sahiha. Ma'ana duk wani labari da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar a cikin ingantattun hadisai, mu yadda da wannan labarin gaskiya ne 100%. Shin abin da aka ba da labarin ya wuce ko zai zo ko kuma ana cikinsa yanzu haka? To mu yadda da wannan. Sannan abu na biyu, duk wani hukunci da Allah ya zartar a cikin Alƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin ingantattun hadisai, mu yadda wannan hukuncin ko wannan hukuncin ko wannan umarnin ko hanin akwai adalci a ciki kuma akwai sauƙi. Sai mu aiwatar da wannan don samun tsira. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai wanda ya ce baya so. Sai sahabbai suka ce, qila wa man ya aba ya Rasulallah, wane ne zai ƙi shiga aljanna ya Rasulallah? Sai ce, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min to ya ce baya son aljanna. Sai ce, iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum. Idan na sa ku ku yi, to ku tashi ku yi gwargwadon ikonku. Wa iza nahaitukum an shay'in fajtanibu. Idan na hana wani abu to ku hannu. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da yasa wanda suka gabace ku suka halaka, aka halakar da su, wasu da ruwa, wasu da iska, wasu da tsawa, wasu aka nitsar da su, wasu aka ƙona su, wasu aka yi musu ruwan bala'i. Duk abin da ya faru shine abu biyu ne: yawan saɓani, annabi ya ce ai gabas su yamma, a ce su kudu su arewa, a ce su tsaya su tafi, a ce su yi shiru su yi magana, a ce su yi magana su yi shiru, a ce an hana su ce sai sun yi, a ce su bari su ce ba za su bari ba. To abin da ke kawo haka, Malam Ibnul Qayyim ya kawo a cikin Alfawa'id, ya ce farko ɗan adam a masa kyakkyawar tarbiyya. Idan aka yi masa kyakkyawan tarbiyya to zai daina tunane-tunane, domin farko laifi yakan zo mutum ne a matsayin tunani. Idan mutum bai kautar da wannan tunanin ba, to sai ya zamo wato ya tashi daga wato khatar, wato ɗarsuwa a zuciya, sai ya koma fikira, sai ya koma tunani. Daga khataru sai ya koma fikiru. Idan ya koma fikiru, ka fara tunani.
Idan baka kore shi ba, sai juya ya koma shahawa. Daga khataru sai fikiru sai sha'awa. To idan abu ya zama kana sha'awarsa, idan baka tunkuɗe shi ba, to sai hammu, shine yunƙuri na ka aikata wannan abin da kake sha'awa. To idan baka tunkuɗe wannan yunƙurin ba, sai ya koma fi'ilu, sai aiki. To da ya zama aiki, sai kuma a samu takararu, shine maimaita aikin. Daga takararu sai sabawa, daga sabawa da wannan aikin kuma na saɓo, sai goya masa baya, sai faɗa da masu wa'azi, sai kashe masu wa'azi, sai ɗaure ma laifi gindi. To in an kai wannan matakin, to shine Allah yake saukar da bala'i a cikin al'umma. To waɗannan matakan duk abin da zai tunkuɗe su shine tun farko mutum ya zama yana jin tsoron Allah, bai ma yi tunani a ransa na ya je ya buɗe ƙofar saɓon Allah ko keta dokokin Allah ba. Lokacin da Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, sai ya kirawo mala'ika Jibrilu, ya ce, je ka ka buɗe wuta ka ga irin shirin da na yi a ciki. Da mala'ika Jibrilu ya je ya buɗe wuta, ya ga irin kayan ɗauri, da kayan duka, da kayan ƙuna, da kayan babbaka, da kayan ƙuna iri-iri a cikin wuta, da ƙofofin nan nata guda bakwai, da hutsama, wa ma adraka mal hutsama, narullahil muqada. Wa ya sanar da kai hutsama? Allati tattali'u alal af'ida, wacce take tsinkayar zuciyar ɗan adam, ta ƙona zuciyar, ta cinye zuciyar, ta kuma cinye ƙashinsa da namansa da ɓargonsa da ƙwaƙwalwarsa, komai cinyewa take, sai dai a mai da mutum sabo. Allati tattalu alal af'ida innaha alaihim mu'sada, za a rufe su gangam, babu ƙofar shan iska ko fita daga cikin wannan wuta. To Jibril ya ga wannan ɓangaren. Sannan akwai inda Allah ya ce kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Sannan ya ga laza, ita laza mai kware fatar kan ɗan adam ce. In ta kware fatar kansa sai ta cinye jijiyoyi, ta cinye ƙashi, ta shiga ƙwaƙwalwa, ta ƙone ƙwaƙwalwar. Mutum yana ihu yana neman mutuwa amma ba zai mutu ba. Dan da ya kamata a mutu lokacin da ƙwaƙwalwar mutum ta buɗe, wuta na cin ƙwaƙwalwar, gata tana babbaka da wuta, mutum yana ihu amma kuma bai mutu ba. To wannan ita ce laza. Sannan ya ga ɓangaren jahimu, fa amma man tsaga wa athara alhayatar duniya fa innal jahima hiyal ma'awa. Wanda ya ɗagawa ya nuna fankama da isa da taƙama, sannan kuma ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, Allah ce to jahimu ce makomarsa. To ya ga ɓangaren jahimu. Sannan kuma ya ga sa'ira, wa a'tadana liman kazzaba bisa'ati sa'ira, mun yi tanadin sa'ira ga wanda ya ƙaryata alƙiyama. Izara athum min makanin ba'idin, idan ta hango mutane daga nesa, sami'u laha taghayyuzan wa zafira, sai su dinga jin ɓararraka da wato ihunta da ƙarajinta da kururuwarta, suna jin wato aman wuta yana tashi daga cikinta. Da auhu nalika subura, idan wato an jefa su a cikin wani ɗan gefe nata, daga nan zaga sun fara kiran mun halaka. Allah ya ce la tad'ul yawma thuburan wahida, kada ku kira halaka guda ɗaya, wa da'u thuburan kathira, ku ce kun halaka malala gashin tinkiya, dan ba ku da fita daga wuta har abada. Sannan aka buɗe masa ɓangaren ita kanta saƙar, da Allah ya ce wa ma adraka ma saƙar, la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar alaiha 19. Aka buɗe ma ɓangaren saƙara, wa ma adraka ma saƙar, wa ya sanar da kai saƙara, la tubqi wa la tazar, ba ta barin komai sai ta cinye shi, ta cinye nama, ta cinye ƙashi, ta cinye ɓargo, ta cinye jijiyoyin ɗan adam. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha, idan fatan mutum ta fatattake ta ƙone, Allah ce sai ne masa sabuwan fata liya zuqul azab, domin su ci gaba da ɗanɗanan azaba a cikin wannan wuta. To an buɗe masa nan shashin ya gani. Sannan fa amma wa amma man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wanda ma'aunansa na aikin lada ba su da nauyi ranar alkiyama, Shi kuma wannan uwarsa, asalinsa, tushensa, makomarsa ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya, wa ya sanar da kai ita? Narun, wuta ce hamiya mai tsananin zafi. Sannan ya ɓangaren ita kanta jahannama da Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Sannan ya ga ɓangaren abin da ya shafi jahannama da Allah ya ce nan ce matattara madakata, kanan mirsada litaghina, ga masu ɗagawa makoma ce, labithina fiha ahqaba, za su zauna a cikinta shekaru bayan shekaru, babu ranar fita babu ranar dawa. La yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗana wani abu mai sanyi ba, duk wani abu mai sanyi ba za su ɗanɗana shi ba, illa hamiman, sai ruwan zafi, waga saƙa da ruwan ciwo, ruwan gyambo ya tafarfasa. Allah ya ce wannan shine makomarsu. To da mala'ika Jibrilu ya gama leƙe-leƙensa, duk ya ga wannan wuta, sai ya zo ya gaya wa Allah ya ce, na ga irin tsarin da kai a cikin wuta, na ga abubuwan da ka shirya a cikin wuta, saboda haka na ga wutan nan, kuma tabbas wanda duk ya ji labarin wutan nan zai yi ƙoƙari ya tsare kansa ba zai shiga ciki ba. Zai ce to je ka ga aljanna kuma. Mala'ika Jibrilu ya je ga aljanna, ya ga kayan daɗi, kayan faranta rai, alheri na dindindin, farin ciki na dindindin, daɗi na dindindin, murna ta dindindin, dariya ta dindindin, komai aka maka aljanna na dindindin ne. Babu ranar ƙarewa, babu ranar fita, ruwa baya yankewa, ba za ka ce an ɗauke ruwa ko an ɗauke wuta ko za na asibiti ko na tara shara ko ina jin amai ko zan zaga bayan gida, duk babu wannan a cikin aljanna. Duk abin da ka ci komai yawansa da ka yi gumi kuma gumin sai dinga ƙamshi, to shikenan ya gama fita sai ka ɗura sabo. Saboda haka ya ga aljanna, ya zo ya ba Allah labari cewa ai Allah ba abin da baka saka na faranta rai da jin daɗi a cikin aljannan nan ba. To sai Allah ya lulluɓe wuta da sha'awoyi, ya lulluɓe aljanna da abin da zuciya ba ta so na ayyukan alkhairi. Tashi kai sallah, tashi kai azumi, tashi ka bi iyayenka, tashi ka sada zumunta, tashi kai karatun Qur'ani, tashi kai nafila, tashi ka je kai umara, tashi kai haji, yi sadaka, yi kyauta, ciyar da marashi. Irin waɗannan ayyukan da ba kowa yake jin daɗin ya tashi ya yi ba, to da su ake shiga kuma aljanna. Sai aka lulluɓe aljannan da wannan. Sai ya ce wa mala'ika Jibrilu, koma yanzu ka ga yadda na mayar da wutan nan kuma. Da ya je sai ga an lulluɓe wuta da kayan sha'awa wanda rai yake so. Sai ya dawo ya ce wa wato Allah ta'ala, lalle na ga wuta, in dai waɗannan su ne dalilan shiga wuta, ba wanda ba zai shiga ba. Domin abin da ɗan adam ke so a ransa na saɓan Allah su suke kai ba wuta, kuma su aka fi yi a duniya. Ya ce kuma aljanna na ga abubuwan da aka lulluɓe aljanna da su, to su kuma waɗannan abubuwan in haka ne to masu shiga aljannan kaɗan ne. To sai ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makarihi, wa fi riwayatin huffatin naru bishahawati wa huffatil jannatu bil makarihi. An lulluɓe aljanna da abubuwan da rai yake mata nauyi na tauhidi, na kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, kyakkyawan mu'amala, kyakkyawar zamantakewa, haƙƙin Allah na tauhidi da nisantar shirka, haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na bin sunna da nisantar bid'a, haƙƙin ƴan iyaye, haƙƙin ƴan uwa, haƙƙin mata, haƙƙin iyali, haƙƙin maƙota, kyakkyawar zamantakewa, kyakkyawar ibada mai hujja da dalili. Irin waɗannan abubuwa da su ake shiga aljanna, amma ba kowa yake tashi ya yi su ba. Sannan bin sha'awa, gulma, yi da mutane, da sharri, da ƙage, da shirka, da bid'a, da kaba'ira, da laifi, da zina, da caca, da shan kayan maye, da saɓawa iyaye, da saɓawa Allah, da saɓawa annabi, da cin mutuncin jama'a, da ashariya, da annamimanci, da gulma, da kinibibi, da tsegumi, da waɗannan abubuwan da ake yi ɗin marasa kyawu, to da su ake shiga wuta kuma su ake ta yi. Saboda haka ya ce na ga an lulluɓe wuta da abubuwan da suke na sha'awa, An lulluɓe aljanna da abin da rai ba ta so. Wannan yasa a lokacin da aka yi tashin alƙiyama, kafin mu kai ga tashin alƙiyama, akwai matakai guda 10 da ɗan adam zai tsallake kafin ya je can ƙarshe ya shiga gidan aljanna ko ya shiga gidan wuta. Abu na ɗaya shine mutuwa. Kowa mu nan sai ya mutu. Dukkanmu nan rana muke jira da lokaci da guri. Kowa Allah ya yanke masa, hajiya wance za ta je duniya, za ta yi shekara kaza da kwana kaza da awa kaza da minti kaza da sakan kaza, za ta mutu a lokaci kaza. Waccan ma za ta mutu, wancan ma zai mutu. Kowa nan rana muke jira. Wani ranar tana da tsawo, yanzu da za a nuna masa sai ya ce, a ashe ma da sauran shekaru. Wani kuma a nuna masa ya ga ashe saura kirisma, sai ce ashe abin ma daf muke da abin, to bari mu zauna mu ta salati. To shi yasa da yake ɗan adam an ɓoye masa, kowa sai kaga ya mutu akan abin da yake yi. Wani yana abin kirki zai mutu, wani yana abin tsiya zai mutu, wani yana dariya, wani yana kuka, wani yana karatun Ƙur'ani, wani yana salati, wani ma a shari'a yake yi. Wani ya shiga ba zai fito ba, wani ya fito ba zai shiga ba, wani ya kwanta ba zai tashi ba, wani ya tashi ba zai kwanta ba, wani yana ci bai gama ba, wani zai fara bai fara ba. Haka nan za a yi dinga ɗaukan mu ɗaya bayan ɗaya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wani mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. To wannan shine matakin farko. Daga nan sai kabari. Da mutum ya mutu, gatan da ake man na farko shine a kai shi kabari, a yi masa wanka, a yi man likafani, a yi masa sallah, masoya su ɗora shi akan kafaɗa. Idan gawa arziki ce tana maza ku kai ni, maza ku kai ni. Idan gawa tsiya ce tana ina za ku da ni, don Allah ku ajiye ni. Wato da ana jin wannan ihun, wurgar da gawa za a yi a gudu. Yana ƙaddimuni, ƙaddimuni, wannan kuma yana ila aina ta zahabu na bi, ina za ku da ni. Haka gawa take cewa. To in an je bakin rami sai a zura mutum a ciki, sai a mai da ƙasa a rufe. To daga nan fa sai aikinsa. Shi yasa aka ce in ka mutu abu uku ke bin kabari, sai biyu su dawo ɗaya i zauna. Na farko, kama abokai ne kake da su guda uku a duniya. Abokinka na farko sai aka kai ka ƙara kotu. Da aka kai ka ƙara kotu sai alƙali ya ce to kana da shaidu waɗanda za su iya kare ka, kuma in dai suka zo zan yadda da shaidar su in sake ka. Sai ka ce to lalle ina da manyan abokaina guda uku wanda kullum muna tare da su. Sai alƙali ya ce to je ka ka gayyato su, su zo kotu na su ba da shaida. Sai ka je wajen abokinka na farko, ka ce masa ni ina so don Allah ka taimaka min mu je gaban alƙali, ya ce in ka ba da shaida za a ƙyale ni. Ya ce a gaskiya ni ba na zuwa kotu, ni ba inda za ni. Wane duk alaƙanmu da kai ce ƙwarai kuwa duk alaƙanmu da kai yau na manta da ita, kawai ka yi tafiyar ka dan Allah ka ban guri. To sai ka tafi ka bar shi a nan inda yake, ko motsi ba zai ba. Shi kuma abokinka na biyu da kuka je sai ya ce, ka ce masa don Allah alƙali ne ya ce mu zo ka ba da shaida a kaina za a ƙyale ni. Ya ce to mu je. Kuka kama tafiya tiryan tiryan, sai da kuka zo bakin shiga kotun sai ya tsaya. Ka ce shigo mana, ya ce a'a iya nan zan tsaya. Ya ce to ba sai ka shigo ciki ba, an ganka an ji maganar ka. Ya ce a'a ai dama ni iya nan zan tsaya. Kai kai da shi ya ce wallahi ba zan ban nan ba. Ƙarshe dai ya tsaya a nan. Sai ka tafi wajen abokinka na uku, ka ce to don Allah ka taimaka min, an kai ni ƙara kotu ana neman shaida, to shine aka ce in kawo ka a matsayin shaida. Ya ce to mu je. Da kuka zo kuka shiga tare da shi cikin kotun, ana tambayar ka yana ba da amsa. Yanzu don Allah a cikin abokan nan uku ko ƙawayen nan guda uku, wanne ya fi mahimmanci ka ba shi kulawa? Na ƙarshe ko wanda ya shiga cikin kotu tare da kai ana tambayar ka yana ba da amsa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan misali ne, ya ce mutum abu uku ke bin matacce, biyu su dawo ɗaya ya tsaya. Kun san na farkon da ya ce ba inda zani, to dukiyarka kenan. Da ka mutu, in ma akwai agogo a hannunka sai a kwance. Gwal ɗinki hajiya da wannan daham ɗin sai a cire, don ba za a kai ki kabari da gwal ba. In ba haka ba wani sai je buɗe kabarin da daddare ya cire gwal ɗin. Sai a cire gwalagwalai, A cire duk wani kayan kwalliya, shaddan nan taki ko atamfan nan taki ko sufa holan ɗin nan taki ko wacece ɗin nan, duk cire su za a ajiye. Sai a ɗauko fari, irin farin nan dai da baki taɓa yin riga da shi ba a rayuwarki, baki taɓa shiga biki da shi ba a rayuwarki, saboda bai kai, bai isa a ɗaura shi ba, bai isa a shiga taro da shi ba. To shi za a warware, sai a ɗinka daidai tsawonki, sai a zira ki a ciki. To wannan kun ga shine aboki na farko. Dukiya tana bin mutum, to ita ce ta ce ba inda zani, ina nan gurin. To na biyu shine ‘yan uwanka da dangi, su ne waɗanda suka je har bakin kabari, shine kotun. Su sun yarda su raka ka, ana tafiya wani ma yana kukan rabuwa da kai, amma da an je bakin rami sai ya tsaya ce ku toshe nan. Shi ba zai yarda ya shiga kabari tare da kai in ana maka tambaya ya ba da amsa ba. Kaga yayi kama da waccan ƙawar taki ko wancan abokin naka wanda ya ce ni zan raka ka ne amma bakin kotu, amma fa ba zan shiga ba. Kuma sai ya shiga ne za a saurari maganarsa, to ya ce ba zai shiga ba. Ma'ana duk soyayyar da mace take wa mijinta ta taɓa cewa abin nemu? Duk soyayyar da miji yake wa matarsa ya taɓa cewa abin nemu? Duk irin san da ‘ya'ya suke wa babansu ko baban sun taɓa cewa a sa mu a kabari? Kun taɓa jin ana kokawa da wani sai ya shiga kabari an ce ya fito? Ta ake toshe can, masoyanka ne masu cewa a ƙara ƙasa a can, ƙara ƙasa a can, ƙara can gurin, ƙara kada ya fashe ko ya huje. Sai an rufe mutum rub, ba iska, babu wato duk wani sanyi, babu abin da kawai ya rage maka shine wancan abokin naka da ya ce za ku shiga tare, shine me? Shine aikinka. Aikinka kam shi zai shiga tare. Idan an ce man rabbuka, in an zo wa iza matal Audu, ko in Audu ya mutu, to a nan ne zaka ga amfanin mutuwa ka kai abdu ko amatu. Wa iza matal abdu, to a nan ne za a ce man rabbuka, wane ne mahaliccinka? Sai aikinka ya ce rabbi Allah, ka ce rabbi Allah, sai ka ce rabbi Allahu, ce to amsa ta zo daidai. Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Sai ka ce nabiyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, sai a ce to amsa ta zo daidai. Wa ma dinuka, wani addini kai? Sai ya baka amsa diniyal islamu, addini na shine musulunci. Sai a ce to kayi bacci ko ki yi bacci na cikin farin ciki da jin daɗi, duk wani bala'i daga yau ya ƙare tunda amsa ta zo daidai. Saboda haka a ɗan buɗe wa mutum wata ni'ima, ana ɗan koro masa a cikin kabari yana ɗan shaƙa, sai dinga cewa Allah yi maza, yi maza Allah ka tashi alƙiyama in tafi aljanna. Idan ko mutum munafiki ne bai yi aiki mai kyau ba ko kafiri ne, in an ce man rabbuka sai ce ha ha ha, wa man nabiyuka sai ce ha ha ha, wa ma dinuka sai ce ha ha ha. Sai mala'iku su ce to ka taɓe kayi asara, abin da zai biyo gaba ya fi wannan musifa. Sai a fara yi wa mutum casa. Idan aka yi masa wata matsa, aka yi wata maƙura, aka yi wani irin matsewa, sai gabansa na hagu sun saba da na dama, na dama sun saba da na hagu. Sannan a dinga feso masa wuta, a ce to ka fara ɗanɗanawa kafin ranar ƙiyama ta zo. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku shine istiqrarul arwahi fil barzakh, tabbatuwar rayuka a cikin barzakh. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Akwai waɗanda za a yi rijistan sunayensu a jikin sijjin, su ne ‘yan wuta. Akwai wanda za a yi rijistan sunansu a jikin illiyin, su ne ‘yan aljanna. To wannan shine abu na uku. Sai mataki na huɗu shine alfana'ul kamilu shamil li jami'il makhluqati. Kowa da kowa zai mutu. Idan aka yi busa ta ɗaya, aka yi busa ta biyu, ta farko kowa zai suma, ta biyu duk za a mutu, ko ta farko duk za a mutu, ta biyu kuma za a tashi. To wannan shine mataki na huɗu. Mataki na biyar shine sai kuma alba'su wan nushur, shine a fuffuto daga cikin kaburbura, a faffasa kabari. Wa izal quburu bu'sirat. Allah ya ce idan aka tone kaburbura mutanen ciki suna fitowa. Sai ka ga mutane suna ta fitowa daga kabari, a tattaru, sai a yi hasharu, a yi nasharu, a tattara mutane, sannan kuma sai a zo a kafa mizani na sikelin ayyuka. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Waɗanda aikinsu yayi nauyi, a nan ne za a kasu kashi biyar. Akwai wanda aikinsu duka na lada ne, Allah ya samu a ciki. Allah duk ya goge laifin gaba ɗaya, babu, duk aikin lada ne. Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Idan an zo da sikeli sai a ga ai ɓangare ɗaya ne kawai ba ma laifi, duk aikinsa lada ne, sai a ce tashi ka wuce aljanna, babu bincike kai a kanka, domin aikinka duk na lada ne. Sannan na biyu, shi kuma aikinsa duk alhaki ne gaba ɗaya, bai yi aikin lada ko ɗaya ba. Duk taɓargazar da ake a duniya akwai sunansa a ciki. Ina mushrikai ice gani, ina ‘yan bida'a ya ce gani, ina mashaya giya da ƙwaya da sauran kayan maye ice gani, ina masu zina ya ce gani, ina masu caca ya ce gani, ina masu saɓawa iyaye ya ce ga duk wani laifi ya yi, kuma aikinsa na lada duk ya rushe. Don haka saɓo ne zalla 100%. Wannan ba za ma a jira ba, sai a ce kawai tashi ka tafi wuta, ba wani bincike ko hisabi. Na uku, wanda za a zo da aikinsa na lada da na alhaki duka yayi, ga lada tili ga alhaki tili. Idan an auna wani sai ladan ya rinjayi alhakin, to Allah sai ya yafe masa alhakin saboda lada ya rinjaya, sai a ce tafi aljanna. Wani kuma sai alhakin ya rinjayi ladan, to wannan kuma yana cikin mashi'atullah, in sha'a ghafara lahu, in Allah ya ga dama ce to na gani an auna ɗin laifi yafi, amma na maka afuwa, wuce aljanna. Wani kuma ya ce tafi wuta kai wasu shekaru ko wani adadin da Allah ya so, domin wanda ya mutu yana aikata kaba'ira, mutuƙar ba shirka ba kafirci, to wannan ba zai dawwama a wuta ba ko ya shiga ciki. Za a bar shi zuwa shekarun da Allah ya ɗiba masa cikin gwargwada abin da Allah ya ga dama, sannan ya fidda shi da afuwarsa da rahamarsa da kuma shafa'atu rabbil alamina. Wani kuma idan an auna sai da saɓansa da aikin ladan su zo kai ɗaya, saɓansa da ladansa kansu ɗaya, ya yi wannan kashi 50, ya yi wannan kashi 50, ko ya yi wannan 100, ya yi wannan 100 misali. To sai a ce wannan su ne ‘yan doron la'arafi, wanda za a sa su a wata gada tsakanin wuta da aljanna. Su ba a ce su tafi aljanna ba tukunna, ba a ce su tafi wuta ba tukunna. To wannan shine abin da za a yi. Daga nan kuma sai a zo da bayan sikeli da mizani, sai kuma a kafa sirati. A nan ne maciya amana za su shiga uku da masu yanke zumunta. Duk wanda yanke zumunta, kun ga zumuntan nan, wato in baka zumunta ka shiga uku duniya da lahira. A duniya masu zumunta, marasa zumunta Allah zai yanke musu arziki kuma ya ƙarar da rayuwarsu cikin sauri. A lahira kuma sai ka zo za ka hau siraɗi sai ka ji an riƙe ma ƙafa. Ka ja, ka ja, ka ja, ka ga wata ƙugiya ce, sai ka waiwayo ta ce ni ne zumunta da aka ce ka je ka gaishe da ‘yan uwanka ka ƙi, ‘yan uwanka suna ƙauye kana birni ka yi kuɗi, ka ƙi zuwa gurinsu, wai kai malam ko kai Alhaji ko kai honorable ko kai excellency ko kai wane ne, kai watsi da dangi da ‘yan uwa, ba zumunta, dangin uwa da dangin uba, shaƙiƙai li abbai li ummai, duk ka watsar da su, in an zo gurinka ma kare sai ya kori mutane. To yau na riƙe ƙafarka ba wucewa. Sannan sai amana ita ma ta riƙe ƙafa ɗaya. Idan mutum ya taɓa cin amana, to amana sai ta riƙe ma ƙafa, to wannan ba zai wuce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga amana ga zumunta, ba za su bar maciyin amana da mai saba zumunta ya wuce kan siraɗi lafiya ba. Bayan an wuce waɗanda suka wuce, za ka ga dandazon mutane sun hau, amma kaɗan ne suke wucewa, ragowar duk sun faɗa ciki. Duk wanda ya rikito ya yi jahannama sai ya shekara 70 yana shawagi bai dire ƙasa ba. Wata rana aka ji ƙarar wani abu a Madina, sai annabi ya ce wa sahabbai, kun san meye? Suka ce a'a. Ya ce wani dutse ne aka jefa shi jahannama bai kai ƙasa ba sai yau. Shekararsa 70 yana shawagi yana neman ƙasan jahannama, to sai yau ya isa. Shi ne aka ji ƙarar faɗuwarsa rim, haka gari ya girgiza, kamar an yi girgizar ƙasa. To shi da yake ga sahabbai wani dutse aka jefa jahannama tun shekara 70 sai yau ya kai ƙasa. To daga nan sai ƙantsara. Ƙantsara wata gada ce, a nan za a tsaya ma wanda yake jin haushin wani a goggoge, wanda yake faɗa da wani a shirya, duk wani laifi a yafe wa juna, sai a shiga aljanna Ba tare da wani yana jin haushin wani ba ga 'yan aljanna. 'Yan wuta kuma dama tuni an yi wuta da su an rufe ta. To Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. To kun ga ashe abin da zai cece mu shine kyakkyawar tarbiyya, a gina wa mutum san Allah, a gina wa mutum ƙaunar Allah, da kwaɗayi a cikin sa rai ga rahamar Allah, da kuma tsoratarwa daga azabar Allah. Idan mutum ya samu ginin wannan na farko, to an samu kyakkyawan gini na tarbiyya. Shine ko matakin farko a cikin matakai guda bakwai na kyakkyawar tarbiyya, shine albina'ul aqadi. A gina aƙida mai kyau a cikin zuciyar mutane, su san Allah suna ƙaunarsa, su imani da Allah suna son sa, su imani da Allah suna girmama shi, su imani da Allah suna kwaɗayin rahamarsa, su imani da Allah suna tsoron azabarsa, su imani da Allah suna bauta masa da ikhlasi, su imani da Allah suna bauta masa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, albina'ul ibadi, sai kuma gini na ibada. Wannan ibada ɗin da kuka ga muna yi, ai azumi, ai sallah, ai zakka, ai haji, ai kaza, waɗannan ayyuka ɗin su suke tabbatar da wancan imani na zuciyar mutum. Domin in azahar tai ka tashi kai sallah, azahar tai kai sallah, magariba, isha, asuba, waɗannan salloli guda biyar da manzo Allah ya ce idan mace ta yi sallolinta biyar akan lokaci, ta yi wa mijinta biyayya, ta zauna lafiya, to za a buɗe mata aljanna a ce shiga da aminci. Wa ata'at ba'alha wa sallat khamsaha wa ata'at ba'alha qila laha dukhulil jannata bi salami. Sai a ce mata ke baiwa Allah, tashi ki shiga aljanna cikin aminci. To da haka duk abin da kake yin an kira sallah tsaya. Kakanninmu sun gaya mana in suna daka aka ce Allahu Akbar, to ba sa saka taɓarya a cikin turmi, sai su tsaya a haka, sai su ajiye, su ce an kira sallah, sai an yi sallah. An ce mutum yana kwaɓar ƙasa yana gini, ya haka zai yaɓa ƙasa, an ce Allahu Akbar sai ya sauke, ba zai yaɓa ba. Mutum ya haka zai sara itace, an ce Allahu Akbar sai ya sauke ta baya, ba zai sara ba, ya ce to tunda an kira sallah yanzu sarawa kuma laifi ne, sai na je na yi sallah tukunna. Wata rana annabi an kawo masa nama irin wanda yake so mai daɗi, ya yi haka zai ci, aka ce Allahu Akbar sai ya ajiye tafi masallaci. Shi yasa manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Yace a duniyan nan taku an sa mun ƙaunar turare, ni dai ina son ƙamshi. Manzo Allah ya ce baya son wari, baya son tsami, baya son ƙazanta, baya son datti, baya son dauɗa, baya son annakiya. Da haka aka hana musulmi zama cikin datti da dauɗa da ƙazanta da dukkan dangogin dauɗa ɗin nan guda biyar. Mafi munin dauɗa shine dauɗar zuciya. Zuciyarka ta cika da dauɗa, ga gulma, ga hassada, ga ƙeta, ga mugunta, ga nunkufurci, ga shirka, ga bid'a, ga camfi, ga inna uwasu, ga mai danko, ga fulani mai ƙoƙuna, ga barahaza, ga mutanen ɓoye, ga iskokai, ga sunan sun taho, ga dodo nan, ga wane ne nan, kin je gidan boka, an je an yi girka, an je an yi tsafi, an je an jefa waccan, an yi laya a can, an saka a can, an ce ɗebo kaza, haɗo da jinin al'ada, ai miki laya, ai miki kaza, yi wa mijinki miya, da wannan zaki mallake shi sai abin da kika ce. To kin tafi wuta kenan dindindin. Ki rasa mijin a duniya kuma ki je ki tafi wuta. Boka ya kifan miki da aljanna. Saboda haka tsaftar zuciya shine matakin farko. Aƙida ki ta zama mai kyau, duk camfi da bori da tsafi da maita duk waɗannan watsi da su. Ki kama Allah da azkarus sabahi wal masa. Ki haddace Hisnul Muslim. Ina fata ana koyar da Hisnul Muslim ko? Da Kitabut Tauhid, da al-Usulus Salasa, da al-Qawaid al-Arba, da Kashfu Shubahat, da al-Aqidatu Tahawiyya, da al-Aqidatu Wasitiyya, da Muqaddimatur Risala, da Lum'atul I'tiqad. Waɗannan littattafai suna koya wa mutum cewa Allah ne mai yin komai ba mutum ba. Da haka mutum bai isa ba in kana addu'a. Ko ta doguwar addu'a da annabi ya koyar, in kana janta kullum kafa 100 da safe, ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya ɗora maka. La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan kin yi asuba kake tashi daga inda kika yi sai kin wannan kafa 100. To zaki ga bambancin rayuwarki kafin kina yi da bayan kina yi. Sannan tsarki na biyu, a tsarkake gabbai ga barin laifuffuka. Bakin nan namu sai mun sa masa linzami.
Shi yasa Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya. Wato bakinka sai ya jawo a yanka wuyanka. Shi yasa manzo Allah ya ce ku riƙe harshenku. Ai ba abin da ke kifa mutane a cikin wuta ranar alkiyama kamar harshensu. Taɓargaza, katobara, ɓarna da baki, to ka iya bakinka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In ba alheri ake faɗa ba, in kika ga an fara cin naman mutane ko an fara gulma, ki ce to ni fa na tashi, hira ta ƙare. Tunda ba abin amfani ake tattaunawa ba, sai an jiman ku. Sai a ce wannan ba ta son mu da hira. To ba kya son su da hiran. Domin annabi ya wuce kabari guda biyu, ya ce duk azaba ake ma mutanen nan. Allah ya masa wahayi, sai ya ce wa sahabbai wannan kabarin ana ma azaba, wannan ma azaba ake mar. Ya za ka yi ka gane ana wa kabari azaba in ba ta hanyar wahayi ba? Sai sahabbai suka tambaya annabi to me suka yi? Ice wannan shi annamimi ne. Sai ya ɗau maganar wannan ya kai ma wannan ya ɓata tsakaninsu. Magulmaci ne, magulmaciya ce. Ta ɗauki maganar waccan ta kai ma wancan ta ɓata tsakaninsu. Shi kuma wannan la yastanzihu min al-bawli, la yastatiru min al-bawli. Shi kuma wannan in yana bawali sai ya bari yana ɓata jikinsa, ko ya je ya tsirara mutane suna gano tsiraicinsa. Shi yasa shi ake masa azaba, ƙazami ne shi. Yana barin fitsari na jiƙa shi, ko yana barin al'aurarsa jama'a na gani saboda tsabar rashin kulawa. Shi kuma azabar da ta jawo masa kenan. To kun ga ashe tsaftar gabbai, tsarkake idonka duk abin da zaka kalla wanda ya dace, ka tsarkake hancinka, ka tsarkake bakinka da kunnanka da hannunka da ƙafarka. In waɗannan suka zama masu tsarki, to shikenan an samu tsarki na biyu. Ragowar tsarki guda ukun su na jiki ne, shine tsarken tufafi. Kada a dinga zama cikin ƙazanta, kullum a dinga wanki. Kada a ce hijabinki sai wata uku uku ake wanke shi. Kin ga akwai matsala. Yawwa, a dinga wanki kullum, a wanke shi, a goge, a sa masa turare, ko a yi masa humra, ko a yi masa wanne ne ɗayan da ake wannan na hayaƙin nan da ake ɗora a kai, ko a yi masa na fesawa, ko a yi masa na gogawa a cikin gida kenan. In za ki fito kuma ba a ce ki fesa turare ba, saboda ba kowa ake so ya ji ƙanshinki kuma a waje ba. To sannan kuma ki dinga yin wanka kullum sau uku in garinku da ruwa. In ba ruwa ko sau ɗaya ki dinga yi, ko sau ɗaya, ko kuma ki dinga yi duk sati. Duk sati ki yi wanka sau ɗaya.